To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kamar da na shaida muku cewa mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu kalli siyasar Najeriya da irin kitimirmira da suke ta faruwa da cece kuce da ya faru musamman kan wannan maudu'i. Abinda zai ba da mamaki, har wasu ƙasashen duniya sun mai da shi a matsayin manyan labarai da suke tashi a ƙasashen su, shine na wato yiwuwar barkewar zanga-zanga wanda ake tsammani a ranar 1 ga watan Agusta, wanda za a ɗebi kwanaki 10. Wannan zanga-zanga mun tattauna da kai a makon da ya gabata, haka wannan kusan karo na uku kenan da mu tattauna tun abun yana dan sabo sabonsa, tun kuna karewa kuna lallabawa, haka dai yau gashi nan an zo kusan cewar jibi shine rana ɗaya, rana na farko da za a shiga wannan zanga-zanga ɗin. Amma tuni a jihar Niger, a nan Kaduna Road zuwa Suleja, duk dai an ga wato barkewar zanga-zangan. Tuni aka tura wasu jami'an soji wanda yau sun gudanar da fareti a cikin garin na Suleja, watakila domin tsorata su waɗannan mutane. Honorable, an ce kundin tsarin mulki ya ba da dama a yi gudanar da zanga-zanga. A yanzu kuwa hakan yana nufin cewar kenan ba a so a yi zanga-zangan ne da ake tura jami'an tsaro ko kuma ake barazana ga wasu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To a gwamnati kan ba za ta so a yi zanga-zanga ba, saboda ba ta ƙaunan zanga-zanga, duk da constitution ya ba da dama, yadda ya ba da dama a zaɓe su, haka su ma constitution ya ba da dama a yi zanga-zanga in abu bai yi daɗi ba. So tura sojoji ko abin nan duk ba soja ma ba aikinsa ba ne ba. Don gaskiya ana ƙara mayar da darajan soja baya a irin wannan abun. Soja a inda ya kamata soja yana can barikinsa yana a aje shi. Wayanda ya kamata su ɗauki alhakin wayannan abun su ne 'yan sanda, su DSS, su civil defense da sauransu. Su ne ya kamata su shiga cikin harkan mutane, tunda abu ne na civil, ba wai abin nan ba ne ba, ba yaƙi ake yi ba tsakanin ƙasa da ƙasa ba. Civil abu ne tsakanin mutane ne da gwamnati. So kuma ba faɗa ake yi ba, an zo ne domin a yi magana a san menene abin da ya kamata a yi, shine abin da ya kamata. So babu dama, babu right ɗin da ya baka dama ka zama shugaba, a zaɓe ka ka zama shugaba, the same right ne ya bawa shi wanda zai fito zanga-zanga, shi ma ya bashi dama ya fito. So kaga batun wai a je a tsorata mutane a hana su duk bai taso ba. Kuma abin da nake so su gwamnati ko jami'an tsaro su sani shine, shin wannan zanga-zangan da ake yi, abin da ya kamata a yi, su jami'an DSS da 'yan sanda da abin nan, su DSS abin da ya kamata su shiga cikin al'umma, tun da daman jami'ai ne wanda suke sanye da farin kaya, su shiga cikin al'umma su rinka jiyo menene ba'asin mutane, wanda suke jin alaman za su tada hargitsi a lokacin abin nan din, a san yadda za a yi da su tun da wuri. Wanda kuma za su fito ne domin su nuna wa duniya abin da ke damun su, su kuma sai a yi guiding ɗinsu da 'yan sanda da su Road Safety for safety da su abin civil defense ɗin, su kuma su rinka backing ɗinsu, suna guiding ɗinsu, ana tafiya ana abin nan. Ai su wayannan jami'an su za su ba su backup domin su hana aukuwan wani hayaniya. So haka ake tafiya. So suna gefe da gefe suna backing ɗinsu, suna su kuma 'yan protest suna nan tsakiya, su kuma jami'ai na gefe da gefe suna backing ɗinsu, ana tafiya. Haka ake yin protest ɗin. So amma duk wanda aka ji zai tada hargitsi, to a wajen ya kamata a ta kama shi, a je a ajiye shi tukunna. So haka ba wani abu ba ne ba.
Na'am, to amma honorable, tun kan a yi nisa a wannan zanga-zanga an ga wasu da suke fitowa, akwai wasu tsirarru mata daga jihar Maiduguri, an gan su fito da sanyi da riguna suna cewa babu zanga-zanga, suna wato fada da yin zanga-zanga. Hakan an ga wasu matasa daga jihar Lagos su ma sun fito suna tattakin mara shi shugaban kasa Tinubu cewar babu batun maganan zanga-zanga. Ko me hakan yake nufi?
To ai daman dole ba gwamnati ba ta zauna haka nan ba. So Duk inda aka ce akwai zanga-zanga, akwai kuma yiwuwan opposition na gwamnati da take ci, ita ma za ta yi sponsoring din wa'yansu su ma su shigo cikin zanga-zanga, su ma ko su countering din zanga-zangan ko kuma su abin nan. Amma dokar ƙasa, babu inda dokar ƙasa ta bawa wani wanda zai yi countering din zanga-zanga. Babu shi a dokar ƙasa. Ya dokar ƙasa ya ba da ne a yi zanga-zanga, amma doka bai ba da inda za ka ce wai ka yi countering din abin nan din wani masu zanga-zanga ba. So wayannan masu fitowa su je su yi wayanda ko kuma gwamnati sa ba su wani abu su zo su domin su nuna su ma abin nan bore su yi, su ce ba sa yi, wannan kansu suke yi wa, kuma su ne a wahalan, kuma su ne za su ci gaba da wahalan. So wannan ba wai an fi zo ne a ce wai zanga-zangar domin an ce wai Asiwaju sai ya sauka ba ne ba. A'a, ba wai an ce za a wa Asiwaju juyin mulki ba ne ba, ba an ce za a tada hankali ba ne ba, ba an ce za a yi yaƙi ba ne ba da gwamnati ba. A'a, an fito ne a nunawa da billboard ne da banner ake za a fito a nuna wa duniya cewa wane kaza, abin da policy da kuke making kaza da kaza baya bai mana ba. Muna so a yi reviewing din wa'yansu policies din, a canza tsarin wani abun nan ne. Saboda shi gwamnati, ai gwamnati na yin policy ne domin ya yi policy wanda zai talakansa zai ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Da matsayin policy kenan. So amma duk lokacin da kai policy da ya affecting ɗin ɗan ƙasa, baka duba yiwuwan affecting ɗinsa yadda zai yi ba, kawai ka yi zartar da hukunci ne, kawai ka yi making wannan policy, to abun kuma ya zo ya samu talaka dole kuma a nan ne. Shi yasa aka ba da doka cewa talaka ya fito ya nuna gwamnati abun nan bai mai ba. So ni abin da nake roƙon Asiwaju ba wani abu ba ne ba talakan Najeriya ke so ba. A duk duniya babu talaka, babu ɗan ƙasa mai biyayya, mai bin doka, mai bin umarnin shugabanninsa da malamansa ya wuce ɗan Najeriya. Duk duniya babu shi. Ba na so kullum muna gaya kada a tunzura talaka a kai shi bongo, kada a tunzura matasa a kai su bongo tun ba su san right ɗinsu ba har su zo su san me right ɗinsu. Kullum ilimi ƙara bunƙasa yake. Kana da dama ka yi wannan abun, amma wani lokacin saboda faɗakarwan malamanmu da faɗakarwan iyaye da shugabanni, sai kai haƙuri ka bar ka danne right ɗin naka, a taka ka ka wuce. So takun ya yi yawa, an taka mu, an taka mu, an taka mu, takin har ya kai da wayansu mu ba su iya motsi. So in aka ci gaba da haka, ba mu san inda za mu tafi a ƙasar nan ba. So shi yasa aka ce za a fito a nuna gwamnati policies da suke making yana contradicting da dokokin ƙasa. Don ya kamata in za ka yi making policy ka ga meye dokar ƙasa ta faɗa. Constitution ɗin da ya kawo ka kan kujeran tukun na farko ya ce kafin kai making policy da zai yi impacting a ƙasa, dole sai ka kai shi National Assembly, sun yi vetting ɗinsa, sai ya je public hearing, an je an yi abin zauna, an ji ba'asin mutane a kai kafin ka ce ka yi shi.
Ya zama doka.
Ya zama doka. Amma ba za ka ce wai rana ɗaya kawai ka wayi gari ka tsari kanka kawai ka ce wai kai yau ka rushe su jami'an soja ba. Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Ko kuma ka ce yau ka rushe gwamnoni gaba ɗaya, zai yiwu?
Ba zai yi ba.
So dole yadda dokan da ta kawo ka kan kujera, haka dokan za ka bi ka yi implementing ɗinta kafin ka samu result ɗinka. So policies ɗin da muke kullum agitating, muke gaya wa gwamnati su duba su gani su tabbatar da a policies ɗin nan bai kawo cikas ba. Kaga akwai irin policy na review ɗin abin nan subsidy. Akwai policy na tax. Akwai policies waɗanda suke making kawai a duba kawai a zartar. Bai kamata ba kuma. A kai shi National Assembly, a yi vetting ɗin shi, bayan an yi vetting ɗin shi ya je public hearing tukunna ya kai ga doka an rattaba mata hannu an cire subsidy. Kafin ka cire subsidy nan, kullum muna magana, ba wai na ce cire subsidy bai da kyau ba.
Amma abin da nake so a duba, duka shugabannin nan 'yan takara guda uku na major political party, a ce PDP, APC da Labour Duk sun yi maganan cire subsidy, amma kowanne na da nashi agenda da policy yadda zai yi da cire subsidy.
Labour Party.
Baka cire subsidy, kullum muna faɗa, baka cire subsidy baka yi making ɗin provision na wani abin da zai sassauta wa al'umma ba. Baka duba yiwuwar rayuwar talakanka yadda yake a ƙasa ba, baka ga cinsa da shansa da yadda yake yin noma da sauransu ba, ya yake tafiyar da shi ba. Ilimi, kiwon lafiya, noman nan duka babu a ƙasa. Ka tashi rana ɗaya ka ce wai ka cire subsidy saboda waɗansu tsirarrun mutane na benefiting a subsidy. To yanzu da ka cire, har yanzu kuma ka ce kana biyan subsidy. Wa ake jahilta a ƙasar nan? Waye aka maida mahaukaci? Shin abin mutane ba su san cewa su mutane talakokin su ma sun je karatu, sun yi karatu ba ne ba? Ko kuma an ɗauka cewa kawai don kana shugaba kai kaɗai kai karatu? Akwai wanda suka fi wa'annan shugabannin ilimi da sanin abin da ya kamata. Amma opportunity ne, when you are opportune to be there, ka yi utilizing din opportunities din, ka yi impacting din rayuwar talakokinka, al'ummanka, domin su ma su ji daɗi. Akwai wanda in an ba yake da ilimin da komai da ya fi naka, amma kai opportunity da Allah ya baka ne ka kai. So kada ka yi abusing din wannan opportunity din, kada ka nuna wannan daman da ka samu kai ka samu dama ne kawai da kai abin da ka ga dama. So dole gwamnati ta yi calling back, ta yi reviewing din policy ta na fuel subsidy removal. Abin da za ta yi in tana son yau a dakatar da zanga-zangan nan, yau ɗin nan za ta iya dakatar da zanga-zangan nan, amma ba wai ta using din jami'an tsaro ba, ba ta using din wa'yansu da za su ba wa kuɗi ba su zo su ce wai sun yi encountering din 'yan zanga-zanga ba. Duk wannan bai zai yiwu ba, ba shine ba, illa iyaka tana ƙara fueling din zanga-zangan ne ya zama wani iri. Policy ɗaya ne. Yau in shugaban ƙasa shi ya fito ya ce ya yi subsidy, ya yi abin nan ɗin subsidy, ya cire subsidy ko? Yau ya fito ya media ya ce yau na dawo da subsidy yadda yake, mai ya koma an yi review din shi back yadda yake, wallahi tallahi babu wanda zai fito. Kuma 2027 ma ƙarshen ta sai an sake zabensa. So amma policyn nasan da yake tafiyar da shi din, shi kansa kaɗai ya sani da sauran makarraban da suka abin nan ɗin su ne kawai suke gudanar da abin nan ɗin. So me ya za ku yi don ku kun cika aljifan ku, kun cika abin a daka ku? Yanzu ka duba daga maganan zuwa protest ɗin nan, daga ranar Litinin zuwa yau zuwa gobe, ka je airport ka gani, ka ga iya manyan da suke gudu suna barin ƙasar nan. In sun shuka gaskiya za su fita su bar ƙasar nan? Ai bai kamata ka fita ka bar ƙasar ba. In ka ɗauki iyalanka, matanka da yaranka ka fita, akwai ba mamaki akwai uwarka da ubanka a garin, a ƙasar. In babu, akwai ƙanin ubanka ko ƙanin uwarka ko ƙanin wani naka a wajen. Akwai jininka, akwai abin nan ɗinka a ƙasar. Su ba su da hakki a kanka? Su ba su da abin nan, ba su da rai ne da za ka kwashe ɗanka kawai da abin nan ɗinka ka gudu? So mutane su hankala, su duba, kada su mai da protest ɗin nan kuma do or die affairs. Protest ne da za ku biyo da cikin zanga-zanga, za a yi shi cikin Lumana.
lumana.
A nuna duniya yau in aka tsaya, an ka tsaya tsayin daka kwana 10 nan, aka tsaya aka fito protest ɗin nan, shugaban ƙasa ga abin da muke so, ka yi reviewing din policy ka na fuel subsidy, revert it back, ka maida mana shi kamar yadda ka same shi ko kamar yadda Buhari, gwamnatin APC ta same shi lokacin Jonathan. Lokacin Jonathan nawa ne farashin man? 65 ne ko 85?
Na'am.
A haka farashin lita take. So mu bashi kamar lokacin yadda Buhari ya mai da shi 195.
Na'am.
A bashi a dawo da shi 195. A bashi a gwamnati yadda gwamnatin APC ta yi. Yau a dawo da policy a rinka ba da subsidy. Akwai analysis ɗin da wani ya yi. A lokacin da ake ansan 195 a lita, NNPC na making profit na 100 naira per liter.
Na'am.
Shin kullum na kan tambaya, shin su waye ne wai su 'yan NNPC nan da suke caballing NNPC suke cinye dukiyar ƙasar nan ne? Su waye? Daga kan mai Mele Kyarin har izuwa sauran group managing director da sauransu.
Ƙananan ma'aikata.
A ƙananan ma'aikata su wayannan kawai je kana yi ka ne. Su ba su san ma abin da ake ba. Amma akwai waɗansu figurehead ɗin da su ake haɗa badakalan nan ake yi daga zuwa DPR ɗin.
Na'am.
Da su ake haɗawa. Su suka san inda suke kai mai, su suka san inda suke barrel nawa suke ɗauka, su suka san yadda suke barrel nawa suke shigo da shi, su suka san wa suke ba subsidy. Mu har yanzu tun da ake maganan subsidy subsidy tun 99 nake maganan cewa a yi publishing a gaya mana sunayen waɗanda suke amfani da subsidy. Muna so mu san su, mu 'yan ƙasa muna da right a gaya mana mutum wane da wane da wane da wane ne ke ansan subsidy, wane ga abin da yake ansa duk wata. A rinka publishing duk wata, ga jaridu na a yi publishing, ga gidajen TV na a buga duk wata, wane kaza an biya shi subsidy kaza na shigo da litan mai kaza. Kuma abin da kullum nake tambaya, shin me yasa consumption ɗin manmu kullum ƙaruwa yake yi? Yau in na yi full tank ɗina zai kai ni aƙalla sati guda ina zirga-zirga na.
Na'am.
Irina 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 ba adadi masu full tank wanda suke amfani da shi.
Na'am.
So amma kullum record ɗin nunawa yake yi ƙara shan mai ake, ƙara shan mai ake.
Dan kuwa abin yake.
To ina abin nan ɗin yake saƙa, gizon ke saƙa?
To fa.
Su wannan NNPC su za su fito su bamu.
Na'am, su sun sani.
Su sun sani. In sun ce sun shigo da sun yi importing ɗin lita barrel miliyan 1, to ta barrel 500 ne ko 400 suka shigo da shi.
Subhanallah.
Sauran su suka san inda suke kai kuɗin. Shi yasa na gaya maka subsidy babu subsidy, babu barayin subsidy. NNPC ne barayin, su ne subsidy.
To.
Su ne, su ɗin ne. Yau shi yasa duk yadda suka yi lokacin da Waziri ya ce a 2023 cewa ya ai sai an yi privatizing NNPC, sai an rusa NNPC, an tabbatar da ta zama private sector.
Na'am.
Shine za a san gaskiyan al'amari. Mutane suka yi ta cewa yan NNPC hammel suke turawa abin nan ɗinsu, ma'aikatansu, da kai da ahalinka ka gaya musu duk wanda ya zaɓi PDP sai mun kore shi daga aiki. Duk sun turawa ma'aikatan NNPC wannan mail ɗin, dole ne su zaɓi APC.
Wannan umarni ne ba shawara.
Umarni ne, kuma sun karya haƙƙin ɗan adam a doka.
Saboda sun tilasta.
Saboda sun tilasta mai yayi abin da ba daidai ba.
Na'am.
So in aka yi privatizing ɗin shi, babu wani ɗan iska da zai zo ya ce mana ana fuel subsidy wane kaza ne, wane kaza ne, ko kuma barrel kaza aka fitar ba a san ya za ka yi ba, ya aka yi ba. Duka komai dole sai an sani, tunda ɗan kasuwa ne ya saya, ɗan kasuwa ne zai juya, ɗan kasuwa ribansa zai samu, kuma komai dole zai tafi yadda ya kamata.
Na'am.
Amma aka zo aka yi ta kunnen shegu da su, aka yi ta abin nan. Daga baya shi Buharin kansa da ya abin nan, ai ya yi privatizing din wani part din abin nan NNPC ko?
Kwarai da gaske.
To amma privatization din bai yi yadda ya kamata ba.
Tunda har yanzu a gaya min mutum ɗaya daga wani waje ko daga wata ƙasa da ya zo ya sayi shares a NNPC. Su waye ne? Still su ɗin ne suka sake caballing ɗin abin, suka danne abin.
Na'am, to honorable, a baya ga wannan dogon bayani da dogon shimfiɗa, na san mai kallo idan yana biye da mu kan mana yana bi abin dalla dalla, yana fahimta inda muka dosa. Idan muka kalli shi wannan batu na zanga-zanga da ya tada kura ya jawo dukkanin waɗannan matsaloli, a farkon al'amarin an jiyo ta an samu takun saka tsakanin malaman addini da ɓangaren matasa, wanda matasa dai suka yi ta maganganu marasa daɗi akan su malamai. Daga ƙarshe dai malaman suka mika goron, wato goron neman su ga shi shugaban ƙasa, kuma aka ba su dama suka je suka zauna da shugaban ƙasa. A fitowansu, a yanda suka bayyana manema labarai bayan fitowansu daga shugaban ƙasa, sun ce sun gaya wa shugaban ƙasa halin da ake ciki. A honorable, tambaya zan yi maka, ban san ko kana da amsanta ba. Idan har malaman nan sun miƙa saƙon halin da 'yan Najeriya suke ciki, kuma mafitan nan watakila za su iya bashi mafita, domin ku an san yau ko ɗan shekara 13 ne ka tambaye shi menene jefa 'yan Najeriya cikin wannan, zai ce maka tun ranar da shi shugaban ƙasa ya karin kumallo da cire wato tallafin man fetur aka shiga cikin wannan hali. Menene matsalan? Tunda an ce shugaban ƙasa ya fi kowa jin magana a cikin shugabannin da aka yi, yana sauraron mutane kuma yana ɗaukan mataki, to ana nufin cewar malaman nan ba su gaya masa cewar mafitan nan shine a mayar musu da tallafin man fetur shine ƙasa ta zauna daidai ba, ko yaya abun yake?
To ai inda gizon ke saƙa kenan. Shi yasa ko lokacin da malamai suka fito suka yi ta maganan cewa zanga-zanga haramun ne, zanga-zanga menene, matasa suka yi ca a kansu. Saboda kafin ka je waje ka ba da shawara, ka tabbatar da wanda za ka ba shawaran yana jin magananka.
Tofa.
In bai jin magananka, babu ba Amfanin da za ka je ka ɓata wa kanka lokaci, saboda ɓata wa lokaci ne da ɓata suna suka je su aka musu.
Ma amfani.
Wasu sun fito sun zage su akan sun anshi kuɗi, sun yi abin nan, wasu sun ce kaza. Dama aka ce wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Tabbas.
A cikin malaman akwai wanda an sani sun karɓi kuɗin, an sani, ba wai ba a sani ba, ni kaina na sani akwai malaman da sun karɓi kuɗin, mun sani sun karɓa. Wasu ma kafurta yan uwansu suka rinka yi.
Subhana.
Saboda son abin duniya. So duk irin wannan shi yasa ake gudun musu shiga cikin siyasa, tsoma kansu a cikin siyasa ba tare da an gayyace su ba. Yau da Asiwaju na jin maganansu, ya san kuma za su iya zuwa su gaya wa talaka ya yi haƙuri, su gaya mai abin da Allah ya ce da manzansa ya ce da gaskiya, su ma suna faɗa tsakaninsu da Allah da ya halicce su ne suke faɗa. To da ba abin ba haka ba. Na farko, shugaban ƙasan bai ma san suna yi ba.
Tofa.
Bai sani ba, tunda NSA ne ya gayyace su, suka je su domin su ba shugaban ƙasa shawara. Sun fito sun ce sun gaya mai abin da suka gaya mai. Inda nake jin daɗin Bello Yabo kenan. Bello Yabo ba maganin da ya ce musu ai fada shugaban ƙasa ta gwamnati ce, kuma gwamnati ta ƙasa ce, kuma su malaman nan suna daga cikin gwamnatin da suka sa su Asiwaju ya zo. Ko? Ai sai su ce ba za su fita daga fadan ba sai Asiwaju da kansa ya yi media briefing akan abin da suka tattauna a kai, abin da suka gaya mai da shawarwarin da suka gaya mai da shi, kuma abin da ya ɗauka a zuciyarsa cewa zai ya yarda da su zai yi. Yayi?
Ba a yi taron manema labarai.
Tun daga ranar ka saka jin wani ba'asi daga fadar gwamnatin tarayya cewa zaman da aka yi da malamai ya yi tasiri? So malamai su daina bata wa kansu lokaci akan gwamnati.
To ai so wasu na ganin cewa in ba malaman akwai harkokin da suna ganin cewa a siyasan ma in suka shiga gudunmawa za su bayar.
Gudunmowa za su bayar a lokacin da ka kare mutuncin kanka, ka tsaya wa kanka, ka kare mutuncin kanka.
Na yadda da haka.
Kuskuren da Pantami ya yi kenan.
To tsohon minista.
Tsohon ministan.
Menene kuskuren da ya
Babu zagi, babu irin faɗan da bai yi ba akan cewa gwamnati, malami kada ya shiga gwamnati, malami kada ya yi kaza. Duk wannan abun faɗakarwansu ne muke sake maimaita musu abin da suka gaya mana ne A baya.
a baya.
Kada malami ya ce ya shiga siyasa, kada malami ya danganta kansa da siyasa, kada malami ya yi wannan, kada malami ya yi wannan.
Gaskiya ne.
Amma daga baya da suka ji roman siyasan, sun dulmuya kansu, sun shiga ciki, sun ɓata kansu. Saboda haka babu abalaman da za su zo su gaya maka wai wannan ya ce, wannan ya ce. Shi yasa mu matasa ba za mu ga abin nan ɗin ba, wai ba na ma ganin darajarsu ba, saboda aka ce malamai magada annabawa. So muna jin abin da suka zo da shi daga a cikin littafi mai tsarki da Allah ya ba su umarni su gaya mana. Amma ba dole ne mu bi abin da suka ce suke son ba. Ba zai yiwu ba. Kowa na da nashi haƙƙin a matsayin shi ɗan ƙasa. So haƙƙi ne na ɗan ƙasa cewa don ka gaya min, ni kuma constitution kuke bi a ƙasa, ni kuma ina da doka na da abin da ya bani a constitution, ni ma da zan bi.
Kwarai da gaske.
Tunda ba ƙur'ani ne aka ajiye aka buɗe aka ce wai hukunci ake akan ƙur'ani ba. Ba shi ba. So dole ne mu yi aiki da constitution ɗin.
To baya ga wannan, mun yi nazari dai har yanzu ga shi martanin da ya yi, jawabin da ya gabatar wa malaman a lokacin, ya yi wasu kalamai wanda kalaman nan da yawa wasu sun yi ta mamaki, wasu kuma manazarta masu sharhi irin ku kun zauna kun yi nazari kan waɗannan kalamai. Ya gaya wa waɗannan malamai cewar waɗannan kujera da suke gani, kujeran nan kuɗinsa ne, da kuɗinsa ya yi amfani, ba wani ne ya ɗauki nauyinsa ba. Kuma biri ya kama da mutum, domin kuwa kaf cikin gwamnonin nan ba wanda muka taɓa ji ya je shi ya samu shugaban ƙasa dangane da tsadar rayuwa da ake ciki, domin babu wata kafa da ta wallafa wannan abu. Ba wani basarake da ya je shi. A cikin ministocin nan babu wani wanda kake je ke magana, bal ma sai dai da wanda ga majalisa ya magana, shi ma aka tsige shi yana da. Menene fahimtar ka dangane da wannan kalamai?
To ai tun kafin zuwan Asiwaju da ya fara amfani da kuɗi, mun yi firan ana.
Gaskiya ne.
Na gaya wa mutane, duk wanda ya anshi kuɗinsa zai biya bashi. Da kai da baka ansa ba, ka bi son rai, baka zaɓi abin da ya cancance ka ba, kai ma za ka biya. In an tashi daɗin mulki, in an tashi gaba ɗaya ake yin juyin dankalin, kowa yana jin jiki. Ba wai ɗan PDP ba, ba ɗan Labour Party ba, ba ɗan NNPP ba, ba ɗan APC ba. Kowa zai ji a jikinsa. Da wanda ya dangula wa kowaye, kowa zai ji a jikinsa. Abin da muka guda muka nuna wa mutane tun farko, kowa na da aƙidansa, kowa na da abin da yake hange a kan mutum.
Tana shi fahimtar.
Fahimtarmu ya nuna mana tun farko Asiwaju ɗan kasuwa ne, kasuwancinsa zai zo ya yi da ƙasan nan, da dukiyar ƙasan nan, da al'umman ƙasan nan.
To amma wannan ba ai shi shahararren mai arziki ne wanda ana ganin watakila da kuɗinsa ma zai iya gudanar da gwamnati.
Shahararren mai arziki, akwai shahararren mai arziki a Najeriya wanda yake da godiyan Ubangiji?
Tofa.
Ka gaya min. Ballantana a siyasance.
Tofa.
Akwai waɗanda suke da shi wanda Allah ya riga ya musu, wanda suke da godiyan suna nan gefe da wanda ba ruwansu da harkar siyasa. Suna nan. Akwai waɗanda su kuma in ba da siyasan nan ba, ba za su taɓa cin abinci ba. Duk kuɗinsu ko in ba sun shiga cikin siyasan ba, kullum kashin dankali suke yi, ƙanana a ƙasa, babba a sama.
Subhana.
Kullum aikin kenan. Ba abun mamaki ba ne ba da ya fito ya faɗa wa al'umma, ya faɗa wa malamai da sarakuna cewa kuɗinsa ya biya, da kuɗinsa ya kawo sa. Hannunka mai sanda yake musu. Daga cikin malaman da cikin sarakunan akwai wanda suka karɓa.
To.
Yes, in akwai wanda ya isa su fito su yi doubting din daga waɗanda suka karɓa, ai a wajen in gaskiya ne sai su duki tebur su ce mu wakilan al'umma ne, yadda ka nemo mu ka ce mu zo mu baka da mu sa talakawan nan su yi haƙuri, to mu ba mu yadda da wannan kalaman da kai ba. Dole ka janye wannan furuci naka, dole ne ka yi abin da ƙasa ke so.
Domin a zauna lafiya. Su nuna mai ɓacin ransu. Amma aka ce in ɓera da sata, daddawa da wari.
Na'am.
So sun ji kusuma, babu su da bakin da za su iya faɗa. Shi yasa aka ce malami basarake ya guji tura kansa a jikin ɗan siyasa. Ina siyasa, amma kullum burin ɗan siyasa ya exploiting ɗinka yadda gobe ba za ka iya gaya mai gaskiya ba.
Subhana.
Kullum ɗan siyasa ya ga ya zai yi ya gaya maka. Shi yasa kullum addu'ar mu Allah ya kawo mana shari'a a siyasan nan.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mana shari'a, Allah ya kawo mana shugabanni masu faɗa da harshen da Allah ya ce. Shine burinmu.
To kana ganin cewar kenan a yanzu ba wani gwamna da zai dubi shugaban kasa ya je bayyana masa halin da ake ciki, ko wani basarake ko wani ma ba ka ganin cewar kenan ƙasar nan ba a sai naka dosa ba inda
Waye zai ba zai je? Babu shi. Da ɗan takarar gwamna da wanda ya gwamna ya gama ya ba da, duka babu wanda ke da baki da zai iya zuwa ya samu Asiwaju ya ce mai kaza. Babu shi. Babu wanda bai karɓa ba.
Ya karɓi rabonsa ko me?
Ya karɓa. Bargaining aka yi, zan kawo maka jihata daga mai biliyon 3, biliyon 4, biliyon 5, biliyon 6, biliyon 7, haka aka yi ta raba musu.
To yan haka ne gwamnan jihar ka ya kamata a ce yana daga cikin wanda za su iya magana, kasancewar ai jihar lokacin
Maganan mai zai yi bayan shi ma ya karɓi nashi rabon?
To amma kuma ai jihar ai APC bata jihar ba ta zaɓen shugaban kasa.
A to mu muka tsaya tsayin daka yadda APC ba za ta ci ba, muka yi faɗa da gwamnatin, muka yi muka abin nan.
To.
Ai dalilin da ya sa kenan ya sa ya yi amfani da kuɗi lokacin zaɓen, ya rinka sayan ƙuri'a 10,000, 15,000, 20,000. Ko baka da labari?
To.
Ko ƙarya ne?
To wanda
Yanzu ku da kuka ko aka baku 10,000, 15,000, dubu kaza ɗin, kuna nan kuna biyan bashin. Dama mun gaya muku za ku biya bashin. Yanzu kuna nan kuna biya. So ku daina yaudaran kanku kuna don mutum ya baku kuɗi, ku anshi kuɗinsa. Malamai sun faɗa, ku anshi kuɗinsa, ku dangula wa cancantan da ya yi muku.
To honorable, da ka taso da waɗannan batun maganan a kuɗaɗe da abubuwa da kaza da kaza, yanzu kenan haka Najeriya za ta tafi akan haka, duk gwamnatin da zo ta sai ta ce muku gwamnatin da ta gabata ta yi barna, yanzu ana gyara barna ne. Yanzu kenan a haka za a tafi, kowace gwamnati ta zo ta ce a gyara barna ta tafi.
Shi yasa na gaya maka, Allah Ubangiji ya jigan Umaru Musa Yar'adua.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta mai.
Amin ya Allah.
Ba mu taɓa rashin shugaba ba a demokuraɗiyyar irin Umaru ba. Umaru ya zama haɗɗan kurma ake kiransa, saboda shi burinsa ya ga ci gaba ne, ba abin da ya faru baya ba. In ka zo shugaba, kana shugaba, farko abin da ya kamata ka yi, ka ja layi. Barnan baya ba za ta dawo ba, babu yadda za ka yi, sai dai ka ɓata wa kanka lokaci. Amma ka yi ƙoƙari ka yi tiƙa a naka, ka gyara, ka ce ni ga abin da nake so in yi achieving a Matsayina na shugaba.
a matsayinka na shugaba.
In banda daga kan 'Yar'adua, ka taba je an yi gwamnati mai ajanda?
Har yanzu babu.
Babu. Saboda ba su da political will ɗin, balantana su san menene focus ɗinsu a gwamnatance. Babu. Wanda Goodluck shi ya ɗora daga ajandan Mai gidansa, har ya ƙara wa yansu a kai.
mai gidansa.
Yau talakan Najeriya babu abin da yake buƙata ya wuce sauƙin rayuwa.
To amma honorable, wannan
Duk abin da zai je ya samu ilimi, ya je an ce ya biya wa yaronsa da sauƙi, ya je asibiti ya kai iyalinsa ko ya kai kansa, ya samu magunguna kuma a cikin sauwaƙe, ya je sayan taki zai yi noma, yau takin nan ya same shi a ko'ina a ƙofar gidansa. Da a masu anguwanni ake ba taki a zuwa rana sai a hannunsu, amma yanzu sai dai a sayarwa masu kuɗi, ka je kasuwa, ka je ka siyo taki.
Da kuma duk mai anguwa yana da alhakin takin da 'yan anguwansa zai yi amfani da shi, yana da shi a gidansa. Za ka zo ka biya da rijista, za a rubuta sunanka, phone number ka da komai, za a ɗauki taki kaza an baka. In 5,000 ne, ka biya 2,500, gwamnati abin nan an baka taki buhu kaza. Haka ake yi. In ma baka da kuɗi, akwai littafin lamini, in kai noma ka girbe, za ka dawo da za ka biya kuɗinka. Haka ake yi, a sauwaƙe ake noma, ake kome. Amma an yi terrorizing ɗin ƙasa, an tayar da hankalin mutane, an firgitar da mutane, an wulaƙanta mutane, an ci zarafin 'yan ƙasa, an mai da su bayi wanda ba su san abin da suke yi ba, wanda ba su san ma alƙiblan ina gobensu yake ba. Ta yaya za mu zauna lafiya a ƙasa?
Baya ga wannan, idan ka kalli a duka matakan da gwamnati bayan boren su matasa, gwamnati tana ta kirkiro wasu abubuwa, kama daga rabon shinkafa tirela 20-20 a kowace jihohi, taki da aka ringa bayarwa, kowane dan majalisar wakilai an bashi taki tirela ɗaya, dan majalisar dattijai an bashi taki tirela 2, kamar da aka jo daga wajen shi shugaban majalisar dattijai yana bayyanawa. Sannan kuma gashi gwamnati a jiya zamanta na majalisar dattawa ta kaddamar da wani wato sakatariya na matasa a nan birnin tarayya Abuja. Shi ba ka ganin cewa ya kamata a ce matasa su dan wato su dan koma su dan da fushin su kafin zuwa dan wani lokaci?
Abin da ke faruwa, ku sani cewa zanga-zangan nan ba wai matasa ne kaɗai ba fa.
To, wata sabuwa.
Iyayen matasan ma na ciki fa.
Kawai an dai danganta da matasan.
Iyayen matasan ma na Yawa, an danganta shi ne kawai ga matasa, amma iyayen matasan ma na ciki. Saboda kana da 'ya'ya bakwai a gida ko biyar ko uku, baka da yadda zaka ci da su, babu. Akwai abin da na gani sadda na zubar da hawaye a Maidugurin da akwai magana. Dussa dussa aka kai inji aka niƙa ta, aka niƙa ta, wai ita za a yi dafa wa yara su ci abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan kuma abincin harawan abin nan doki ne da ake haɗawa, irin dawan nasu nan da wayannan tarkacen abin nan ɗin nan, ita wani ya kwaso ya kawo a niƙa mai ya je ya ci abinci a gidansa. Wai mai kuɗi kenan a faɗan yadda mai niƙan kenan ya ce wannan ma yana daga cikin mai kuɗin da yake da ikon zai ci wannan. Ka gaya min wani irin rayuwa yanzu tafasa, in ka je arewa tafasa ta zama gwal. Ribibinta ake saƙo lungu ana bi ana cirewa, ana zuwa ana dafa ana ci. Akwai ganyayyakin da na ga ana amfani da su, ana cira ana ci, wanda ganyen ma ban ma san na menene ba, amma haka ake zuwa kwaɗawa yara su ci. Wannan wani irin tashin hankali ne, wani irin fitina ne, wani irin bala'i ne? Ba yaƙi muke a ƙasar nan ba, ba wai yaƙin basasa ake ba, amma an mai da mutane kamar waɗanda yaƙi ya cinye, kuma wai akan muna da gwamnati.
Amma honorable, baka ganin rabon abinci da aka yi taki zai dan sassauta abin?
Rabon abincin wa ya samu? Mutum nawa aka samu? Wani gwamnan ya je ya dankare abincin nan ne a store ɗinsa, wani kuma ya sayarwa da ma'aikata, wani an ba da a raba, wani ya je ya kau da su ya je ya saida. Mutum nawa ne? Mutum miliyan nawa ne muke da ita a ƙasar nan? Nawa ne tirela 20 a kowace jiha? Nawa ne? Store ɗaya ne, rabin store ne tirela 20 zai shiga. Wani ma bai kai rabi ba. Wani in an store din, in aka zuba tirela 20, in ka shiga store din za ka hange shi can kaman ka aje kujera can gefe ne.
Kwarai da gaske.
To mutum nawa ne za su yi amfani, za su ci abincin nan? Daga lokacin da a ce an raban zuwa yanzu, har yanzu abincin na nan?
Na'am, wasu jihohin ma har yanzu ba su ga abincin ba tukun.
Shine nake gaya maka ai. Wasu an faɗa ne, an haɗa su faɗa da 'yan ƙasar su.
Ko jihar ka ta Gombe, na ga wani mai taimakawa shi sanatan Gombe ta wato tsakiya, wato Muhammad Yayari, na ga yana ya saka a shafinsa na cewar har yanzu dai bai ga an yi rabon wannan shinkafa da aka wani ba. Da yanzu kenan jihar Gombe ba ma raba wannan abinci.
Ina za ta zo?
Na'am.
Na gaya maka ai. Wasu gwamnonin za su je su ajiye a store, wasu kuma za su je su saida, wasu kuma ba su maganta ba. So ina mafita? Mafitan kenan kaɗai a yi reviewing din policy na fuel subsidy, a Ai reverting din shi back, an dawo da subsidy. A tafiya haka a ci ga mu mun yadda, mu 'yan ƙasa mun yadda a rinka bawa mutanen da aka ce ana bawa subsidy, kalilin mutane, mun yadda a rinka ba su.
A zauna lafiya.
A zauna lafiya, a ba su domin al'umma miliyoyin mutane su ci abinci su wadata su ji daɗi.
To amma honorable, kana ganin hakan zai yi tun daga malamai da sarakuna duk sun yi zama da shugaban kasa ba a jiyo wani magana ba, kuma a jiya ne ake tsammanin ko da shugaban kasa a majalisar zartaswa zai iya gabatar da wannan batun magana na cewar an janye an mai da tallafin nan, kuma ba a ji ɗoriyarsa ba?
To tun da bai magana ba, shi yasa na cewa malamai su masu da sarakuna su janye bakin su, su shiru su koma. Maganan su bai da amfani.
Tun da suke taya faɗan ma.
Yawa, bai damu da su ba. Su koma su je su zauna su yi faɗakarwa, su ce don Allah matasa ku fito, in kun fito ku yi zanga-zanga cikin lumana. Abinda muke roƙon ku da yiki kenan, tunda mu mun kai mun yi mun yi ƙorafin ba amshi ƙorafin namu ba. To saboda haka sai su dawo kan mambari su fara faɗa, to mu mun je mun yi faɗa amma ba mu ji ba, amma ku gafarce mu. Saboda haka yanzu mu za mu gaya muku ku fita ku je ku yi zanga-zangan nan, amma ku yi ta a lumana dan Allah, ga yadda Allah ya ce, ga annabi abin da ya faɗa. Saboda kakkuta da hankali, kakku rusa wa'yansu shaguna, kakku fasa wa'yansu, saboda su ma suna jin zafin abin da kuke ji, saboda su ma wahala suke yi. So abin da ya kamata su ma su koma su rinka faɗa kenan. That's it. In ban da wannan babu, ba su da wani abin da za su rinka faɗa yanzu.
Idan muka dubi yanayi na ƙasar nan, matasan kudancin ƙasar nan suna yin shagube ga matasan arewacin Najeriya na cewar an shirya yin za a yi abu, sannan kuma sai suka zo suka gansu suna ta shiga kafofin watsa labarai suna cewa ƙungiya kaza ta janye, wayancan ma sun yi janye, suna ta musu shagube. Me ka fahimta dangane da haka?
Eh to, gaskiya dole a rinka ganin mu har yanzu mu 'yan arewa ba mu waye ba, tunaninmu yana da ƙaranci, exposure mu na da rauni, saboda constitution ya baka dama, kana da dama, kana da right, amma kuma kai kullum kai kake mai da kanka baya akan baka san abin da kake yi ba. Karatunmu bai mana amfani sau da yawa. Sau da yawa karatun nan ana yin shi ne domin ka amfana da shi kuma ka amfani al'ummanka da shi. Dole su 'yan kudu kullum su rinka nuna cewa zanga-zangan, akwai wani sakaren yaro da ya fito wai shi comrade waye dan Taraba.
Eh, Murtala.
Murtala, wani sakarai. In ban da sakarci, wa ma ya san shi a ƙasar? Ni dai in ban da ranar ma ba ma san taba sanin shi ba.
Amma yana da shugaban ƙungiya ne na arewa ko wani abu da ya Haka dai aka rubuta a jikin ita bana tasu.
Arewa me? Arewa me? To wai ma dan Taraba ma zai shigo har yana maganan cewa wai shi yana daga cikin arewa. Su nawa ne? Me yasa ba su je sun yi a Taraban ba ma su samu yancin kansu ba ma tukunna?
To amma ya fito da wasu abubuwa yana ganin cewa wai an wata makarkashiya ne aka shirya, har ma kuɗi aka ba su kai su karɓa.
Ƙaryar banza ne, shine aka ba wa kuɗi ba an gan shi da Sheyi ba?
Na'am.
An gan shi da Sheyi, ai ga hotunan sa na yawo, ya je ya anshi kuɗi. Akwai wata majalisa muna zaune a Abuja muna shan shayi a nan cikin gari. Muna zaune muna shan shayi, wani ya zo ya samu abokansa suna zaune, ya ce yake gaya musu, don Allah ku zo za mu je wajen Sheyi, za mu je wajen waye Sheyi, za mu je, kai ka ce ƙungiya kaza kake wakilta na zanga-zanga, kai ka ce ƙungiya kaza kake wakilta. Haka ake damfaran su. Sun san wanda suka shirya zanga-zanga?
Ba su san su ba.
Ni da kai har yanzu ba mu sani ba.
Muna ta kan bincike kuma.
Har yanzu muna kan bincike. Sai dai kawai mu abin da yake mana zafi, yake mana daɗi wani lokacin a zanga-zanga, cewa al'umman ƙasa ne, ba daga wata ƙasan ba ne ba. Wahalhalun rayuwan ne ya sa kowa ma zai fito. Baka damu ba ka san waye ne ba shugaban, baka damu ka ce waye ne ba ma, kawai in an fito da bana kai ma za ka figi bana ka fito kawai domin abun ya maka zafi.
Amma an ji hukumomin tsaro suna cewa 'yan ta'adda suna nan suna shiri za su yi amfani da zanga-zanga, su ma za su shiga cikin zanga-zanga. Shine abin da ake tsaro, har da ma batun da ake cewa an hayo wasu daga ƙasashen waje, shi yasa ma aka tsara da tsaro akan iyakokin ƙasar nan.
Suwaye? To ai daman abin da ya kamata su yi kenan, su tsare iyakokin ƙasa. Sojojin da ake magana su je su tsare iyakokin ƙasa yadda waɗansu gurɓatattu ba su yi wa. Muna da bodoji wanda ba a Checkmating a Najeriya, bododi sama da 700 da wani abu.
Na gundumomi kenan.
Na gundumomi ta hanyoyin da ake shiga.
Na taɓa rauniyar hanya.
Barauniyar hanya. Sun 700 da wani abu. So ta ina za ka fara tsarewa? Shi yasa rashin tsaron nan na banditry da kidnapping da menene yake ta mana tasiri ta arewa. Dole ne in ta kama, na ce in ta kama a yi katanga, mu yi katanga irin tsakanin Mexico da America. Ya kamata mu ce mun yi katanga, amma ba a damu ba saboda wayan suna benefiting. So zanga-zangan da suke maganan cewa za a yi using wayansu su zo su yi ta da ƙayar baya su yi wannan, yes, ba ma fata kuma ba ma roƙon wanda zai tada ƙayar baya ya shigo cikinmu ko ya shigo cikin zanga-zanga. Amma in zai zo ya taya mu daga bana mu yi ta a lumana, ya zo ta ko ina ya zo, ya fito ya zo ya nuna ɓacin ransa. Kuma a yadda muka nuna abun a yi, mun nuna sampling yadda za a yi, ba duka ba zagi, tituna ne kawai za a zo a kwakwanta, a riƙe bana, a zazzauna, wasu su kwakwanta, duk wanda abu nan babu mai wucewa, babu mai wucewa. Gwamnati sai an biya mana bukatunmu. Abin da aka ce za a yi kenan.
To wannan haka yake, honorable. A daidai lokaci bari mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna na take kasancewa tare da Ambassador Honorable Aminu Muhammad Mako. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗara. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ga lambar waya aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin. Honorable, bari mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu kafin ka yi mana tsokaci akai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam.
Tare da babban bako, na muku barka da rana.
To barkanka da wannan lokaci, a gurguje.
Magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jasir Abubakar Gora.
To barkanka da, ina gudumawarka?
To alhamdulillah, abin da ke daure maka fata, a ce kamar shugaban 'yan sanda da ke neman da waɗanda za su yi zanga-zanga su faɗi wurin da za su tsaya. Ashe idan sun faɗi wurin da za su tsaya, menene zai iya masu? Wannan kenan. Kamar ni yadda nake magana da shi, ni dan gudun hijira ne, don inda ina Amurka local government ne, amma na dawo Kwantagora. Na faɗa maki Amurka local government nake, mi zai yi man in koma? In dai har zaman lahiya yake so aiwatar da shi, yayi yadda zan koma gida. Ba ina so na zauna Kwantagora ba ne, ina so in koma gida. To kaga ashe duk abin da suke yi jami'an tsaro, ashe duk da muke ta neman Allah ya kawo mana sauƙi don su ma su huta, ashe ba su neman saukin. Ya koma jinga da su kenan don su matsa ma al'umma, kaga ba su damu ba kenan. Ya jira ranar da aka zo duk titin da za a zauna, tun da sun riga sun wara a Suleja na tattara hanyoyin jami'an tsaro, ashe da ma muna da su. Aka bari yan bindiga na wahal da mu, suna gana muna ukuba, muna kuka ba a ji. Ina tabbatar maka da cewa Mariga Local Government tana hannun 'yan ta'adda. Idan shi Sifika bai sani ba, ina sanar da shi, ina sanar da mai girma Bago, Mariga Local Government tana hannun 'yan ta'adda. Wallahi tallahi bai bata so a kalubalance ni, daga bakin Kurigi zuwa Dogon Dawa duka a Mariga Local Government suke. Yanzu a yanzu ga tashi a jiha za ka ga mutum ne mai bindiga ɓarawo ya fi ƙarfi mutum 1000 a wanga wurin. To kaga har za su ce wai wani kaga magana da muke yi akan malamai, ba mun raina malamai da ta hito gaskiya, malamai su ne ba su yi abin da ya kamata ba. Mu mun san da malamai, a ba za mu rena su ba, amma me yasa to ba su faɗa mutane da suka kai shugaban ƙasa ba yadda suka zauna da shi ya yadda ko aka sai haka? Kaga mu ya nuna mana ana magana saura kwana 2 zanga zanga, wannan wa'azi ne suka kai da shugaban ƙasa wanda suka faɗa mutane? Kaga inda ba jinga aka yi da su ba, mutumin da mun ba shi shawara bai yadda ba. To jama'a, duk da musulunci bai zanga zanga ba, kullum tsarin mulki ya yadda, to a yi zanga zanga ta lumana, sai faɗakarwa za mu gamsu. Don Allah kan ku taɓa kayan kowa. Ai magana tana tasiri. To ƙyale yadda suka yi, ai ma sun ƙara tunzura mutane. Kaga magana da aka ce ana zargin an ba su miliyan 16 shi ta zama gaskiya. Kuma wanda ya sai to karkare man cewa ba ba su wannan kuɗin ba zuwa yanzu.
To muna godiya a baka ɗan Hausa.
Kaga ba su damu da al'umma ba, irin yadda ake ganin malamin addini a wurin shi za ka ji sauƙi ya faɗa maka abin da Allah ya ce ka yi aiki da shi ka tsira, amma ka ga wurin harka ta lalace.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Bashir Ibrahim daga Zamfara.
Ina gudumawar ka a cikin shirin? A gurguje, bamu da lokaci.
Gudunmawa ta shine ina kira da gwamnati
Ta yi mai gwamnati?
Da su duba Allah, su duba ma'aiki, su ji tausan talakawa game da halin da talakawa suke ciki a wannan ƙasa.
To Allah ba su iko.
Tsare-tsaren gwamnati da ta shiryo da su waɗanda suke talakawa suna shan bakar ukuba. Bala Abdul Fattah.
Na'am.
Wallahi idan ka ga yadda al'umma suke shan wahala yanzu, abun ma bai mai saltuwa. Kamar yadda bako ya faɗa, za a ga talaka yana kai dusa ana niƙa masa injin yana siyar da 'ya'yan shi da ita. Daga Sokoto har zuwa Funtuwa yanzu idan ka bi aka iya samun buhu guda na ta'asa ba, duk talakawa sun canje.
Hasbunallah.
An koma ana ce zanga-zanga. Zanga-zanga wannan wanda in ma ka ci ta ba a yi mata gyara da kyau ba, za ta iya sa ka mutu. Amma abin da talakawa suke ci kenan a wannan ƙasar tamu. Malamai sun fito suna kada a yi zanga-zanga, amma sun kasa faɗa ma shugabanni gaskiyar abin da ya kamata su yi ma talakawa. Mu talakawa mu ne idan babu mu ba ma za su iya mulkin ba. In yanzu kowa ya mutu ƙasar nan, wa za a mulka? Babu. Arzikin Najeriya na 'yan Najeriya ne. Idan muka ce ba ma son tsare-tsaren gwamnati da ta fito da su don muna shan wahala, sai gwamnati ta cire su ta yi ma abin da 'yan ƙasa suke buƙata domin su samu salama. An zo shekara ɗaya mutane suna cikin bala'i, suna cikin tashin hankali, suna cikin fitina, amma shugaban ƙasa ba abin da ya dame shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Duk tsare-tsaren da suke yi domin su ce su raba ₦50,000, wannan ba za ta yi maganin talauci ba.
Na'am.
In ka sanya gobe wa zai baka?
To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Coach Ahmad daga Jos.
To mutanen Plateau, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Gaskiya mu wannan zanga-zanga abin da ne yake ɗore mun kai da ita. Har yanzu ban ji labarin jagoranta ba.
A'a, ga Solomon Dalung nan a garin ka ya ce shine jagoran zanga-zanga, ko baka da labari?
Kwarai ina sauraro haka da na ji ana faɗa, amma ni ban ji a labarai, ban ji shi ya magana, mutane na ji suna faɗa.
A to ya faɗa, ya faɗa, yana nan shafukan sada zumunta, yana nan yana ta bidiyon sai yana yawo.
To ai abin da mu muke gudu, yawancin yaran da suke ce za su fita zanga-zanga, in ka lura za ka samu ba yara ba ne kamalallu, yara ne waɗanda suke ko murna ma suke suna wa mutane barna, to balantana za su fita a fusace.
To Allah ya sauka.
Haka mu ba ma so a yi zanga-zanga nan saboda halin da muka wasu ƙasashe suka shiga. To amma
To Coach Ahmad, gashi nan baka karasa bayanin ka ba kuma layin ka ya katse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam fata.
Da wa muke tare daga ina?
Eh, kana magana da Hassan Latin ne daga jihar Gombe.
To ina gudumawarka?
To gudawa na nan shiri, ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsa.
Kuma hello, kana jina?
Muna tare da kai.
Awa, ina yi wa babban bako barka da zuwa, kuma mun ji sharhi da yi din, muna godiya.
Masha Allah.
Gaskiya muna dai ƙoƙari, gaskiya muna ta kuka gwamnati su taimaka, tunda arzikin Najeriya an ce na ɗan Najeriya ne. Mu fa talakawa muna son wallahi tallafin man nan a da shi, ko su waye ne masu ci gaba da ce da talakawa su samu sauƙin rayuwa.
Zuwa yanzu a jihar ka kasa an samu wannan shinkafan da a gwamnatin tarayya ta raba a jihohi?
Wallahi ga nan dai ina jihar Gombe na, har yanzu ina fadar jihar Gombe ne dai, har yanzu ban ji labarin wanda yake ya samu shinkafa ba.
O wanda kai labarin
Kai kana ma fadar kenan.
Babu ma labari ai, balantana ma in gani, tunda a fadar jihar Gombe nake.
Alhamdulillah. To wannan kaza ba mu abin da mai daga ciki.
To, muna godiya.
Muna nan mun shirya, Allah da kwanayen mu, in Allah ya kai mu za mu fita mu zanga zanga cikin lumana.
O kai ma kana kuma a Gombe za ku yi?
A'a, za mu yi zanga.
Amma mai girma gwamna ai ya hana.
A'a, ai yancin mu ne na mu na 'yan Najeriya, kuma wajibinsa ya bar mu mu yi zanga-zanga cikin lumana. Muna nan muna da shiri mu ma, insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barka da yamma, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ismail. Dan asalin jihar Gombe, amma dai na zaune na Abuja Afro.
To, ina gudumawarka?
Gudunmawa na nan shine gaskiya ni ma ina goyon bayan zanga-zangan da za a, amma fa na lumana gaskiya.
Me yasa kake goyon bayan a yi zanga-zanga na lumana?
Yanzu kake maganan wannan tallafin da aka bayar. Ni na tabbatar da akwai ƙauyuka waɗanda ba shi ne ya kamata a ce an yi ba. Saboda me? Masara ya kamata a ce ta dawo 30,000, madadin a ce wannan bag of rice na yana 50,000, 40,000. Ba shi ne ba, akwai wayanda rabon su da su ci wannan shinkafan wallahi sun kai shekara 5, 6, 7. Su sun saba, sun fi saba da irin wannan na gona din da masara da sauransu wanda ake. To kaga wannan ni duk iya a iya tunanina da hasashe na, in dai har za a idan talaka ne, maganan gaskiya kenan. Wannan tallafin da aka bayar wai na 40,000 da sauransu nan ba zai taɓa yi ma talaka gaskiya, ba zai taɓa kawo ga talaka har ya ji daɗin shi amfani da shi ba, maganan gaskiya kenan.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
In har ana so kawai yawa kar a yi wannan abu gaskiya, a dawo da sauƙi wannan, a dawo da masara ya sauƙi, ya dawo 30,000 da sauransu. Yawa shine kawai magana, cire kuɗinsa ya siya shine kawai.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, dan Gombe mazaunin birnin tarayya Abuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Malam Sadiq Abdullahi daga garin Bauchi.
To, barka dai, Bauchin Yakubu. Duk dai yau dai ta can ta can dai kawai.
Wallahi tallahi.
To, ina gudumawarka?
Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
To amin, yana godiya.
Ita da matsayin zanga-zanga dole ne mu yi ta.
To.
Ai ba gudu ba ja da baya ne.
Kuma Baucin kun amsa kira ne?
A mun amsa kira wallahi. Ai da gudu ma a guje. Ai wanda mu amsa kira mu fito ɗaya da ɗaya mu yi ta lumana. In ka jin da ƙarfi.
To, zuwa yanzu ya zirga-zirgar al'umma cikin garin Bauchi ko kuma irin gurgawan jami'an tsaro?
Ai wallahi tallahi a yanzu dai abin da ya ta hankalin shi babur.
To. Me
Kowa na karkarkarkar hankalin mu bai zauna guri ɗaya ba.
To, me ya faru?
A to har ka san cewa za a maka murɗe da ƙarfi ne.
Na. To Allah ya sauka.
Amin amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, wannan haka yake. Masu kallon mu, a gurguje za mu ɗauki kira ɗaya, za mu ba bakon mu dama domin ya yi mana tsaukaci dangane da waɗannan kira-kira da suka shigo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Aliyu daga Anambra, Aliyu Mami.
To, Aliyu dan Arewa mazauni a Anambra. Ina gudumawarka?
Eh to gurin mata game da zanga-zanga nan da gaskiya na buƙata a yi nima.
A kai da kake zaune a Anambra kake so a yi zanga-zanga?
Eh, ina gaskiya akwai hatsari yayin da nake, saboda yanayin da nake a nan, in ka ga yanayin rayuwa, in zanga-zangan ta zo za ta iya juya ta zama fitina.
To ka gani?
Kaga muna tare da iyalan muna, za ta iya zama damuwa.
Subhanallahi. To Allah ya kiyaye ku.
A wai Hausa suka ce abin da ya kori kufi ya fada wuta ya cutar nan zafi.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu hakan na magana ke ƙauyukan mu a Sokoto ba mu san mu je ba.
Subhanallahi.
Yanzu hakan nan an gama makaranta an rufe, yara na suna tambaya na yaushe zan kai su gida su yan uwansu.
Allah sarki.
Abin ya dame ni, kuma ga yanayin ƙauyukan nan.
Kwarai da gaske. Tabbas.
To abin ya ɗaga mun hankali.
To ubangijin Allah ya kiyaye, Allah ya kare.
To ina son duk abin da za a yi dai za a iya kasance ya kawo sauƙi, a samu zaman lafiya a ƙasan da kuma yanayin rayuwa da ake a samu sauƙi, ina fata.
To muna godiya, Allah ya sassauta mana.
Da fatan Allah ya sa a yi a gama lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Honorable, ka je kiraye kiraye daga sassa daban-daban da kuma kowa na ra'ayinsa. Abinda ni yake bani mamaki har yanzu, Coach Ahmad ne kawai wanda ya kira daga Plateau, shine kawai wanda shi ma bai goyi baya ba. Rashin goyon bayansa kuma shine na wata gudun fitinan da zai iya biyo baya, domin ya kwatanta abin da irin yara wanda suke marasa tarbiyya ko marasa aikin yi.
Abin ya fara ba da tsoro. Me za ka iya cewa?
To, shi bayanin da ya yi dole ne dama irin wannan abu za ka kalle shi ta fiska biyu. Shi yasa su ma kansu malamai da sauran abin na gwamnatin su ma suke kallon abin ta fiska biyu. Daman dole irin wannan hayaniya in ya taso, za ka ga akwai ɓata gari, akwai kuma mutanen kirki. So shi yasa na ce shugaban nan jami'an tsaro masu fararen kaya su ya kamata su rinka shige cikin al'umma, su saje su yi abin aikin da ya kamata su yi na wannan kama mutanen ɓata garin. So amma wanda za su fito domin nema wa kansu 'yanci, domin su nuna wa duniya, su nuna wa gwamnati abin da aka yi bai dace ba, ba haka ya kamata ba, wannan sai a ƙyale su je su yi abin su, tunda ba fasa wani shago za su yi ba, ba buge wani za su yi ba, ba wani abu za su yi ba, ba gwamnati za su kora daga kan kujera ba. Amma abin da abin dubawa, menene ya kamata gwamnati ta yi ta kore wannan abin gaba ɗaya? Shine abu ɗayan nan, reviewing na fuel subsidy. Reviewing na fuel subsidy shi zai hana komai yiwuwa na zanga-zanga nan. Amma ba jami'an tsaro ba, ba malamai ba, ba wani ba, ba wanda ya isa ya hana zanga-zangar nan yiwuwa, babu shi. Illa iyaka wannan reviewing na fuel subsidy nan a yi reverting ɗin shi ba. An samu haka a Kenya. Ruto yanzu abu uku ne ya ba su, shugaban ƙasan. Option uku ne ya ce ya ba da. Duk wanda suka zaɓa a ciki dole ya yadda. Ko a kai shi International Criminal of Justice a yi suing ɗin shi, ya facing ɗin cases na kashe mutane a lokacin zanga-zanga, ko kuma su mai bore,
ko ya yi murabus.
Su ce mai sai ya sauka, ya yi murabus, ko kuma su yafe mai. Abu ukun nan shi ya ba da. Kaga gwamnati wanda take jin muryan kuma policyn da suka sakan da ya yi creating din wannan din An dawo da shi, an janye.
matsalan, an dawo da shi. Na ƙarin haraji.
Na ƙarin harajin. So mu ma the same thing muke kira ga gwamnati, domin kada su bari wannan abin ya faru. Ba ma so ya faru, kada kuma su bari ya faru. Kada su yi underrating ɗin matasan Najeriya, don akwai maganganu da na yi ta ji da waɗansu gwamnoni suna nan sun fara underrating ɗin matasan jiharsu, cewa ba abin da za su iya yi. So kada ka yi underrating ɗin abin da zai zo ya haɗiye ka, ya zo daga ƙarshe ka je kana facing ɗin International Criminal Court of Justice, ka ce wai an maka ba daidai ba, an kai ka ƙara inda za a hukunta ka, ɗaure ka ɗaurin Talala.
talala.
So duka kowane ɗan Najeriya yana da right ya rubuta petition ya kai. Yana da hakki ya kai, ya kai ka ƙara ƙasashen da kake tsoron, ƙasashen duniya. So in ka wulaƙanta shi akan hakkinsa, yana da iko, yana da right da zai ɗauki abin nan petition a kanka, saboda demokradiyya ake. So abu mai mafi a'ala gwamnati ta yi reversing ɗin policy ta na subsidy. Mun yadda a ba ci gaba da ba wa ƙananan wannan mutane nan da aka ce fi mutane ake ba wa kuɗin, su ci gaba da amfana, mu a dawo ma da al'umma su ci gaba da cin abin gashin su.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Idan kuna bai da mutum farkon shirin kunjin da shirin ya kasance, inda muka karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Suna na Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.